Ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya hada mu a wannan dare na Asabar, yammacin Juma'a, 28 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 12 ga watan uku shekara ta 2021. Wannan rana ne da muke karatu shi wannan littafi Hadi Salaf Salih fi Tarbiyatul Abna, na babban malami Muhammad bin Ramzan Al-Tami Al-Hajiri, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafin da ke bayani dangane da yadda magabata na ƙwarai suke tarbiyyar 'ya'yansu. A karatun da ya gabata, wato malam ya bamu misalai ne dangane da tarbiyyar annabawa, wato yadda annabawa suka tarbiyyanci wato mabiyansu, har ma daga ƙarke ya dare bayani dangane da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbai ya tarbiyyarsu, har ya ba mu labarin yadda su kansu sahabbai tun suna ƙananu wato suke ƙoƙarin tarbiyyantuwa da tarbiyyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi masu. Mun kwana hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala shi kara masa yadda, da ya labarta mana ziyaran da ya kai gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen innasa Maimuna, inda ya kwana don ya ga irin aikin da Annabi zai yi cikin dare. Ya kuma ga da dare ya raba, Annabi ya tashi ya je ya ɗauko goran da ke rataye cike da ruwa, Annabi ya zaga ban ɗaki ya zo ya alula ya kabbara sallah. Shi ma ya tashi ɗin ya je kwatanta alula kwatankwacin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya tsaya a hagu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa hannunsa mai albarka ya tallabo shi sai ya dawo da shi damarsa. Wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce na mazajin min tarbiyyati sahaba li abna'i, ga ko misalai na yanda su sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke ba da tarbiyya ga 'ya'yansu. Malam ya ce wa kadhalika kana sahaba yurabbuna abna'ahum, ya ce hakan nan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna raino, suna tarbiyyantar da 'ya'yansu, wa yu'awwidunahum ala ta'ati, suna ƙoƙarin sabar da su ko saba masu wato da aikin da'a ga Allah ta'ala. Taqulu Rubayy bint Mu'awwid, wato Rubayy bint Mu'awwid, Allah ta'ala shi kara mata yadda, tace arsalan Nabi sallallahu alaihi wasallam gadata Ashura ila qural ansar, man asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmihi wa man asbaha sa'iman falyasum. Qalat fa kunna nusawwimu ba'du wa nusawwimu subyanana wa naj'alu lahum al-lu'ba min al-'ihni, fa idha baka ahaduhum ala at-ta'ami a'tainahu dhaka hatta yakuna inda al-iftar. Wato Rubayya binti Mu'awwid, Allah ta'ala shi kara mata yadda, tace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama safiyar ranar Ashura, wato wata 10 ga watan, wato wata 10 ga watan Al-Muharram ko, wato Annabi sallallahu da safe sai ya tura ɗan saƙo ila ƙuran ansari, zuwa birane ko kuma ƙauyaku wato na garin Madina. Abin da ya aika a shela a gaya masa shine man asbaha muftira, wanda dai ya waye gare a yau yana cin abinci, falyutimma baqiyata yawmi, haka ne ko? To ya kame bakinsa ya cika sauran yinin nasa. Wa man asbaha sa'iman, wanda kuma ya waye gari yana azumi, falyasum, to ya ci gaba da azuminsa. Qalat, wato Rubayya, Allah ta'ala shi kara mata yadda, ta ce fa kunna nasumu ba, tun daga wannan lokaci sai muka zam muna azamtar ranar Ashura, wa nusawwimu subyanana, kuma muna ƙoƙarin sanya ƙananan 'ya'yanmu su ma suna yin azumi.
Wa naj'al lahum al-lu'ba min al-ihn, sai mu ranka tattalan musu wato wani abun wasa na tsumma. Fa idza baka ahaduhum ala ta'ami, idan yaro ya je yunwa rana ta raba sai ya fashe da kuka yana jin cin abinci, atainahu zaka, sai mu bashi wannan abin wasan hatta ya kuna inda al-iftari, har ya zam wato lokacin buɗe baki. Alaƙar wannan hadisi da wannan babi ana nuna mana yadda sahabban annabi sallallahu alaihi suke tarbiyyar 'ya'yansu tun suna ƙanana akan da'a ga Allah. Kun ga ta ce nusawwi masu biyana, idan an ce sabi kaga ana nufin ƙaramin yaro ne, wanda alal aƙalla matakin da zaka bashi mafi ƙaran wato mafi ƙololuwan mutum abin da a ce ma mutum sabi, wato a ce ya kai sunna tamyizi bai wuce nan haka ba. Wato irin shekara 7 ɗin nan, irin shekara 8 ɗin nan, ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka kaɗan. Sai mukan sanya yaranmu idan sun kai wannan shekaru su rinƙa yin azumi, har sai mu rinƙa tattalan musu wani abin da zai shagaltar da su su je suna wasa suna ci gaba da azuminsu. Shine sai mu samu musu abin wasa. Idan yaro ya zo yana kuka a bashi abinci, sai a bashi abin wasa. Kun san da yaro da wasa haka suke, ɗan juma ne da ɗan juma. Wata irin ɗabi'a ce Allah ta'ala ya cusa ta a zuciyar duk wani yaro, za ga baya rabo da wasa, wa in kana na wani yakan fi na wani, ko ba haka ba ne? To kuma yana da kyau a rinka bashi dama gwargwado, sai dai ya zan yana da ana da sa ido akan wani irin wasa zai yi, kuma a wani lokaci zai wasa, kuma da wa zai wasa. Wannan kawai shine abin da ake lura da shi. A shahid a nan tarbiyyar sahabbai suke bai wa aya, su suna azumi, suna sa 'ya'yansu su. To gashi muna fuskantar azumi, za ka yi azumi? Za ka yi? A'a, ya ba da ya ce ba zai ba. Kai za ka yi azumi? Na san ya ko ba zai. Za ka yi? Za ka yi? Nawa? Guda nawa za ka yi? To Allah ya ba da na. Kun gane ko? Kun ga yadda yaran nan suka zo su zauna ana karatu ba ƙaramin tarbiyya ba. Wata rana duk mun kare su ne a wurin. Ko ba haka ba ne ba? Wanda za su rage su turaki ne kawai. Allah ya ba da gudu. Saboda haka yara sun suna ƙanana yana da matuƙar muhimmanci wannan. Kuma idan an ga uba yana nan haka, ɗan shi ya tura shi makaranta, ya tura shi masallaci, ya sanya shi aikin alheri, ya rinka tafakkuri. Ba wai maganan ya san ya'ya ne ko a'a, yau in baka yi haka ba wani ya ja shi. Na gaya muku wata rana zan zo nan masallacin na makara sallan magariba. Lokacin ba a gina filin can ba da muka ce filin kuka. Na taso ina tafiya an gama ƙwallo, sai tarar da koca da yara a tsakiyar. An tsaye da wani player kwara ɗaya tsaya. Ce kai Ali, ga kaɗan baiwa, Allah ya maka baiwa, idan ka rage ƙwallo a ƙafanka ba mai iya ƙwacewa, amma kana wasa da daman da Allah ya maka. In baka tsaya kai ƙwallon nan yanzu ba sai yaushe za ka yi? Kaga koca yana mishi wa'azi, yana mishi nasiha, ko ba ka bari ba? To kai ka gani wannan sai ya mishi tasiri. To ya kamata a masa nasiha ne akan idan a ƙwallo an mishi nasiha. Ai ina ganin babu aula a ce a mishi nasiha akan masallaci, a mishi nasiha akan makaranta, a mishi, ko ba ka bane? Allah ya taimake mu. Sannan a cikin hadisin akwai wato wani abu kuma wanda yake nuni kafin azumin watan Ramadana, kafin a farlanta azumin watan Ramadana, wato shekara 2 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, ai a wannan shekara aka farlanta azumin Ramadana. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Kafin wannan ayar ta sauka, ai da azumin Ashura shine wajibi. Har ma wata rana da aka samu matsala, ba a samu labarin wato tabbacin ranar Ashura ba, saboda hanyoyin sadarwa a wancan lokaci yana da wahala, yana da tsananin abin. Saboda haka ana mutanen birni da yawa wasu sun tashi suna azumi, wasu sun tashi suna azumi ko dai na nafila ko kuma dai abin, wasu ko ba su tashi da azumi ba. Da safe sai labari ya tabbata cewa yau fa 10 ga wata ne, yau fa ranar Ashura ne. Manzon Allah sassaba ya tada ɗan saƙo a tura garin Madina, ƙauyakun Madina ko. Yau duk wanda ya tashi yana azumi, to masha Allah ya ci gaba da azumi shi. Wanda kuma ya tashi yana cin abinci daga yanzu ya kama bakin shi, yau ranar Ashura ne. Wannan ya nuni akan cewa Ashura wajibi ne da kafin a farlanta Ramadana. Amma daga lokacin da aka farlanta azumin watan Ramadana sai ya zama nan man sha asama Ashura, wanda ya so ya azumci ranar Ashura, wanda kuma Allah ta'ala bai bashi iko ba babu komai. Mun gane wannan ko? Allah ya taimake mu. Saboda haka wancan gaba da muke magana kan shi yana matuƙar muhimmanci. Mala ya ce fakanu idza jaa waqtu siyami, wato su sabon annabi sun kasance idan lokacin azumi ya zo, yu'awwiduna auladahum alaihi, suna ƙoƙarin sabar ma 'ya'yansu da yin azumi. La'anna siyama, malam ya ce domin shi azumi a'azamu ta'aliman alal ikhlas, wato yafi komai girman karantarwa da sabarwa mutum da yin aiki dan Allah, ikhlasi ke, wasidqi ma Allah, da kuma yin gaskiya tsakanin bawa da Allah. Kun san wato cikin fa'idar da ake samu a cikin azumi, wato azumi yana koya maka babban darasin ikhlasi. Saboda a cikin ibadu da ake yi na zahiri babu wani ibadar da za ka iya yin ƙaryen shi kuma ya kasa tonuwa irin azumi. Ko ba gari? Sallah, in dai kana sallah dole sai an san kana yi. Hajji dole sai an san kaji. Zakka dole sai an san ka ba da. Amma azumi ba dole ba ne. Me yasa kake gani idan mutum bai ji tsoron Allah ba ko ba ƙananan yara sai ya shiga bayi ya kankami ruwan shi ya fito kuma ɗan tsakar ɗaya marairaice, ko ba gari ya ce yana azumi, kuma an zo shan ruwa a bashi kasan masu azumi. Ka san shi ma kanshi wannan duk yana cikin tarbiyya. Ce wanda ya azumi kosan shi biyar, wanda bai azumi ba uku. Misali wai, kun gane ai ɗaya ne ma ya kamata a bashi, to malam Numa ya ce a ba da ɗaya. Wanda ya azumi ya kai 15, to yana da ƙarin kayan sallah kala ɗaya. Kun gane ku? Dukkan waɗannan wani abu ne wanda za a ba yaro kare. Ina fata mun gane. To ai yanzu za su dinga yi ba dan Allah ba. To dama shi farko al'amari ai ba dan Allah yake ba. Ko ba haka ba ne? Kai ma ba tsoron bulala ya sa ka fara sallah ba. Ba da yanzu ake dukan ka. Ba mai dukan, amma gashi kana zuwa. Allah ya taimake mu. Wa kadhalika kana salaf. Mala ya ce haka nan magabata suka kasance yu'allimuna auladahum al-aqida, suna ƙoƙarin karantar da 'ya'yansu aqida. Suna ƙoƙarin karantar da 'ya'yansu su rage aqidar Islama. Wato mithla ma kana Ali bin al-Husayn yu'allimu waladahu, wato kamar yanda wato Ali bin Husayn ya kasance yana karantar da ɗan shi, ya kula yana ce ma ɗan, qul amantu billahi wa kafartu bi taguti. Sai ce ma yaro, kai ka ce na yi imani da Allah na kafirce wa ɗagutu. Sai ɗan ya ce amantu billahi wa kafartu bi taguti. Kaga bai san ma'anan shi.
Ko ba ne? Amma wannan ya zauna masa a rai, wata rana sai a gaya mishi ma'ana shi sai fi riƙewa. Ina fata mun gani. Yasa a farkon karatu dama yaro ba fasa a'a ya iya a hankali sai ya gane ma'ana. Wa kana ba'dhu, wanda daga cikin sahabbai sun kasance yin taqwala da sai ga yana ƙoƙarin wato furtar da ɗansa, yana ƙoƙarin koya masa qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Wato magabata ‘ya'yansu da sun fara gwalangwalan za su fara magana, ba suna fara koya masa ka ce baba ne ba, ba suna fara koya masa ka ce mama ne ba. Ina ba da magana. Yaban da suke fara koya musu kafin su ce la ilaha illallah. In ya zo yana waƙa, yana ɗan waƙan nana yana la ilaha illallah, ku ƙyale shi. Kun gane ko? Ko da zai ranka yana rangaji irin na mutanen can, ka ƙyale shi. Ina fata mun gane wannan. Allah ya taimake mu. Wannan yasa magabata sai ga farkon kalmar da yaro yake fara iyawa shine kalmar shahada. To Allah ya taimake shi yanzu ya fara da la ilaha illallah. To ana sa ran in zai bar duniyar ma cika da la ilaha illallah. Ga manzan rahama na ce mana sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zan furucin shi na karke la ilaha illallah ne da halal janna. To kuma ai man shaba ala shay shabba alai, ko man shabba ala shaba alai, wanda duk ya taso akan abu ya ƙurciya akan abu, to ana sa rai ya tsufa akan shi. Yana ɗan yaro ya saba furuci da kalmar shahada, to hakan nan kalmar shahada zai zame mishi jini da tsoka. Ina fata mun gane wannan. Allah ya taimake mu. Malam ya ce fa hadha ta'awidun lahum ala umur al-i'tiqad. Kaga a ranka koya ma yaro kalmar shahada yana furuci da shi. Malam ya ce kaga nan sabarwa ne akan yaran, ko sabar ma yaran ne akan al'amuran da suka shafi aqida, hatta ya haqqaqu biha, ko ya tahaqqaqu biha, don su samu tabbacin wannan, su haƙiƙance shi, ya tsaya a ransu, kuma ya zan aƙidar su, kuma su rinka furuci da su. Kuna jin wannan ko? Yace la kama yaqa'u min ba'dhin nasi al-yawm, ba kamar yadda yake faruwa a wajen wasu mutane ba a yau. Haisu tajidu at-tifl as-saghir, ta yanda zaka ji yaro ɗan ƙarami fa yantiqu bi alfazi, yana furuci da lafuzza tukhalifu al-aqida, wanda suka saba wa aqidar musulunci. Kal halifi bi abihi, kamar yaro ka je na rantsuwa da baban shi, aw ummihi ko maman shi, aw su'ali ghairillah, ko kuma ya rinka tambaya yana roƙon wani Allah. Mithli ma ya fi ba'd al-bawadi, wato kamar dai irin abin da ke faruwa a wasu ƙauyaku, aw fi ba'd an-nawahi, ko a wasu ɓangarori. Haisu idza waqa as-sinnu as-saghir, ta yanda idan wato haƙorin yaro ya faɗi. Kuna jin magana nan? Qalu lahu, sai su ce da shi irmihi ila shams. A haƙorinka ya faɗi ne? Jefar da shi a rana. Was'alha an tu'tiyaka ahsana min. Ya roƙi rana, tambaye ta ta baka wanda ya fi shi kyau. Fayar mihi tifil ila shams. Yaron sai ya ɗauki haƙorin sai ya jefa rana. Wa yas'alha, sai ya tambaye ranan, sai ce fa yaqulu hadha dirsu himar. Ce wannan haƙoran jaki ne. Fatsi ne dirsu gaza a ban najmina. Kila wannan maguzancin bai zo mana nan ba. Sai dai mu abin da ya zo mana shine kadangare bai gani ba ko? Ina jin shine muke a nan ko? Idan abin nan na malawar wasu, to kar ka bari kadangare ya gani, in kadangare ya gani ba zai fito ba. Kaga ji shi ma irin waɗannan bai kamata. Malai cewa haza mawjudun, irin wannan zaka gan shi tsakanin mutane yana faruwa, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ta'ala ka shi ta da. Saboda haka duk wani abu wanda zai nesanta mutum da aqida, Yaro in ya zo yana dan Allah dan annaba ce ka ce dan Allah. Ko? Ai ba kyau a ce dan Allah dan annaba. Ko da kyau? Wato akwai wani abu da ya kamata mu ranka gani a janibin aƙida, mu ranka faɗa kuwa da shi. Wai shi da Allah da annabi tagwaye ne? Wa da ƙani ne? To abin da baka kasa ganewa ke. Annabi yana da girma, yana da kima, yana da daraja, amma ba bawan Allah ne. Kada ka taɓa haɗa shi da Allah. Wannan yasa a janibin aƙida ba suke kallon hatta irin rubutu da ake da kwaretin zane, a rubuta Allahu na, a rubuta Muhammadu na, suke kallon akwai ta cewa a ciki. Wancanan ka in ya gani sai ya rinka kallon kaman sai har ma rubutun in za a yi a kambama sunan Allah ya fi girma. Ina fata mun gani dai shi ne akbar. Mun fahimci wannan? Saboda haka aƙida yana da matuƙar muhimmanci jama'a. Manzon Allah yana da kima, yana da daraja, amma matsayinsa bai kai na Allah ba. Ina fata mun gani, matsayinsa bai kai na Allah ba. Shi dai shi ne mafifici a cikin bayan Allah duka, ya fi kowa, duk wani halitta da Allah ta'ala ya a duniya, manzon Allah ya fi shi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka ba a daidaita shi da Allah. Kuma duk inda ka kai ƙaunar da ƙaunar manzan Allah, wallahi ba ka kai Allah san manzan Allah ba, ko ka kai? Saboda haka bawan Allah ne shi manzan Allah. Ba kuma abin da za ka faɗa dangane da manzan Allah ka burge shi irin ka ce mishi bawan Allah manzan Allah. Ya ce kar ku zurfafa a wajen yabona kamar yadda Yahudu suka zurfafa ko kamar yadda Nasara suka zurfafa wajen yabon Isa da Maryam. Ya ce inna ma ana Abdullah, abin sani dai ni bawan Allah ne, saboda kan kuma fa qulu Abdullahi wa rasul, ku ce bawan Allah manzan Allah. Domin wasu da sunan son annabi sai su ɗauki wato matsayin annabi su kai ga Allah. Na gaya muku, na taba ji da kunni na kai, ba wai ma da kunni na karantar da ni aka. Wai malamin yana ba mu kisa, wai lokacin da Allah ta'ala ya halicci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce da shi, ya Muhammad, ni zan bauta maka ko kai za ka bauta mani? Sai ce ka san manzon namu mai tawalu. Sai ce haba Allah, ya za kuma ka halice da ka ce in bauta maka? Ai ne zan ka ce ka bauta maka, ai ne zan bauta maka. Wa ana son Allah maka matsayin manzan Allah a wajen Allah. Ina aka taɓa wannan? Duk san ka da annabi sai ke mishi ƙarya. Allah ta'ala ya shaita da wanda aka koya ma yara aƙida tun suna ƴan ƙanana su taso da shi. Allah ya taimake. Mala ya ce idan kenan ya zama tarbiyata hatta alal alfazi allati yuntiquna biha. Kaga kenan ana lizimta ma yara tarbiyya hatta ga lafuzzan da su yara za su ranka furuci da shi. Kamar yadda za ka hana shi zagi, kamar yadda in ya zo maka da gulma, gulma yaro ya zo da gulma za ka buge bakin mutum. Haka nan ya zo a babin aƙida kaga zai kai sassaba, shi ne ma min babin aula ka hana shi. Amma yau an waye gari iyaye suke sa 'ya'yansu gulma da annamimanci, musamman uwaye. Har suna sa 'ya'yansu nan ka zuwa suna kawo musu rahoto. Allah shi ta da mu. Mala ya ce ta'aliman nabi sallallahu alaihi wasallam li'adabi sigari li'adabi ta'aliman nabi sallallahu alaihi wasallam al'adaba li sigari ashabi.
Wato karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ladabba ga ƙananan sahabbai, wato ƙananan sahabbansa annabi yakan karantar da su wani ladabba na musulunci. Wa kadhalika kana nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum al-adab. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi yana karantar da ƙananan sahabbai ladabba ka adabi ta'ami, kamar ma ladabin cin abinci. Cin abinci, annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da yara yadda za su ci abinci. Wa Umar bin Abi Salma fa an Amr bin Abi Salma qala kuntu gulaman fi Hijr Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kanat Jarir tatish fi safha fa qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya gulam sammi Allah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika fama zalat tilka tuhmati ba'du. Wato Amr bin Abi Salma yana cewa kuntu gulaman fi Hijr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kasance yaro a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana an zo da abinci muna ci, wa kanar jari tatishi fi safa, sai hannuna yana yawo a cikin plate ɗin abinci ko a cikin kwanon abinci, in sa nan in ɗebo nan, in sa can in ɗebo nan. Faƙala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ya gulam, ya kai yaro, san billah, ka ce bismillah. Shine san billah, ka ambaci Allah, ka ce bismillah. Wa kul bi yaminika, kuma ka ci da damanka. Wa kul mimma yalika, ko haka ne, kuma ka ci gabanka, ka ci gabanka. Yace fa ma zalat tilka tuhmati ba, tun daga ranan wato cin abinci na bai gushe ba sai wannan irin wannan dai cin abinci na tun daga lokacin sake cin abinci ba sai irin wannan. Kaga nan an karantar da shi ladabi, ladabba guda uku a lokaci guda. Shi bismillah, kuma ladabin shine bismillah. Wai kifa inda amurki in ji Malam Abdurrahman al-Akhdari, ba bismillah Rahman rahim ake cewa, bismillah. Sannan ya ce kul bi yaminika, ka sa damanka. Kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Musamman ma a lokacin da kana cin abinci ne cikin jama'a. Wannan ma yana cikin adab, cin abinci cikin jama'a. Wanda yau aka waye gari an wance kalar da wani. Ibn al-Qayyim yana cewa abinci idan ya cika abubuwa guda huɗu, albarka ya sauka cikin wannan abincin. Na ɗaya ya ce an yakuna min hillin, abincin ya zanna halas ne. Na biyu an tuksara fihi al-aidi, hannu ya yawa in za a ci abincin, shine shahid. Na uku a ambaci sunan Allah a farkon cin abincin. Na huɗu a gode wa Allah bayan an gama cin abincin. Amma yanzu duk kowa da filet ɗin shi.
Dining table ma ake yi.
Ga dining table, to gidanku kenan na malawar da zai na shi ba ga wani. Allah ya shatar da mu. Mala ya ce hadihi ma hadha huwa hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'lim as-sigari, ta'limun lis-sigari wa ta'limun lil-kabir. Yace wannan kaga shiryatarwar manzo Allah sallallahu alaihi kenan, karantar da ƙananan yara da ma karantar da manyan. Hadihi hiya tarbiyatu sahiha, wanda ita ce tarbiya ingantatta. وليست التربية أن يكون المربي مطعما مكرما أهله بالطعام والشراب واللباس والمسكن فقط. Yace wai tarbiya ba shine kawai mai gida ko mai tarbiya ya zan yana cika gidan shi da abinci, yana girmama iyalinsa da abinci da abin sha da sutura ba, da wurin zama ba kawai. Yace a'a, wa inna ma takunu aidan bi ta'limihim wa ta'widihim ala al-ibada. Ai tarbiyya bayan waɗannan, ai ma abu na gaba gaba shine a sabar musu, a karantar da su akan abin da ya shafi ibada, koya musu sallah tun daga tsayuwa, musamman kun ga matan nan, musamman mata. Wato namiji yana samun advantage din zuwa masallaci yana gyara ibada, ko ba haka ne?
Amma mata da suke kimshi a gida ba su zuwa masallaci, wani lokaci za ga karatu za ta biya maka sosai rumi-rumi. Amma idan aka zo kuma aka ce maka ga sallar ta, sai kai mamaki tun daga tsayuwar sallah. Me dalili? Kai namiji yana zuwa yana kallo ana yi, ko da bai sani, ko da ba zai iya kanta, sai ga ya sallar shi tsaf. Amma ita ta sani a karance, amma practical aiki ba ta iya ba. To a ranka koya masu. Yanzu ka tsaya kai tunani, ka taɓa kallon yadda matarka ke sallah? Ka taɓa ganin ruku'unta? Ka taɓa ganin sujudanta? Kuma duk zaure daure da za a baka ɗaura auren sai da aka faɗa. A gargajiyance aka ce cinta shanta da ka, sai a ce sharaɗan nan guda biyar, haka ake faɗa ko? Ci da sha da wurin kwana da menene da koyar da addini. Duk in aka je ɗaura, ƙalla ne za a ɗaura aure baka ji an faɗi wannan ba. Kuma sai an faɗi wannan koyar da addinin. Kuma gaskiya ba a yi. Allah ta'ala shi su da. Saboda haka ba wai a ba su ce a ba su babban aikin mai gida, abu na farko, haƙƙin matan shi na farko a wuyan shi shine duk abin da zai kai ta jahannama ya ƙoƙarin raba ta da shi. Duk abin da zai kai ta aljanna ya ƙoƙarin kwaɗaitar da shi da ita shi. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Shine hakkinta na farko, ba wai magana ci ko sha a. Ko ta mata da yunwa akwai addini ba matsala yi. Ko? Allah ya taimake mu. Malam ya ce min salatin, cikin nau'ikan ibadan da ya kamata a kula da shi na sallah, da suke sallah, wa saumin, azumi. Kun ga baya muke cewa sahabbai suna ƙoƙarin samar ma 'ya'yansu azumi. Malam ya ce wa ghairihi da wa ghairi zalik, da wani haka ya ce hatta kana salaf, har sai da magabata suka zan yashabuna ma'a auladihim as-sigara ila salatil fajr, suna tafiya masallaci tare da ƙananan 'ya'yansu sallar asuba. Wa yahussunahum ala zalik, kuma suna kwadaitar da su akan haka. Wa yu'addibunahum ala tarki salah, suna musu ladabi in ba su yi sallar ba. Bal ma ne ya ce ba haka ba ma, inna ba'd as-salaf, wasu daga cikin magabata, man kana yaftaru li abna'ihi murabbiyan, akwai wanda kan zaɓen ma 'ya'yan shi wanda zai rinka kula da su, yana tarbiyyantar da su. Wa kadhalika kana yaf'alu dhalika ba'd al-umara, haka nan wasu shugabanni suke ila waqtin nasi hadha, har zuwa yau. Idan sun hada su da wasu wannan za su rinka sa su akan hanya. Na ba da magana shi dai abin da ya fi dacewa ɗa ba wai a gayyato malami ya zo falon ka ya rinka karantar da su ba, a kai shi makaranta. Wannan kuma baya hana a masallaci, a anguwa, a ko idan an hada su da wani wanda ake ganin mutanen kirki su rinka zuwa lesson waje shi, ko kuma su rinka zuwa fira, ko su rinka mashi hidima, su koya ɗabi'unsa, su koya darasi daga wajensa. Na ba da magana. Amma ba ka aje malami ka mai da shi yaron ka ba, ya zo ya minti 15 ba buɗe ko ba. Su daga ganin yanki ma sun san ba ubansu ya zo. Ba zai daka masu tsawa ba, ballantana ya dake su. Wani malami yana karantar da wani 'ya'yan Alhaji, yana dukan Alhaji, ya zo ya ce kaga aka Allah gafarta malam, wato mun dai ce ka ɗan karantar da su, ba mu ce sai sun zama irin ka ba. Su kansu yaran ba za su ɗauke ka da muhimmanci ba.
Ko abin da suke gani kawai baka da wani aikin yi, ko ba haka ba ne? Saboda haka a cikin kai su makaranta su zo gwagwarmaya cikin 'ya'yan ayyahan nasu, shi kanshi akwai darasi da yawa. Mun gane? Allah ya taimake mu. Malam ya ce idh yattakhiduna li abna'ihim murabbiyan salihan lil i'tiqadi. Zaka samu magabata wato suna ƙoƙarin samar ma 'ya'yansu masu tarbiyya wanda suke da ingantaccen aƙida, salihas suluki, masu ingantaccen yanayi da shiga da ɗabi'a. Dan bayan kuma yana da aƙida, to kuma yana da suluki mai kyau, diresin nashi na masu mutunci, ɗabi'unsa na masu mutunci, za ilmin wa hikima, ga ilimi ga hikima, hatta ya kharija lahum jelan salihan. Har wannan kaga tun daga ɗabi'unsa idan aka ba shi yara yana tarbiyyansu, kaga zai samar da jiya, zai samar da al'umma ce ta gari. Li'anna sigarar yau, domin yaran yau, hum kibaral gad, su ne manyan gobe. Wa haka za ta stamiru haya. Malam ya ce haka nan rayuwa za ta ci gaba, tadhhabu ajyalun wa ta'ti ajyal, wannan rukunin su tafi, wannan rukunin su zo. Fa idza lam yahtamma al-ab bi tanshi'ati sahiha, idan uba bai kula da tasowan 'ya'yan shi tasowa nagartaje ba, sawa'un ibtida'il amri fi marhalati ta'sisi, musamman a alfarkon al'amari ne tun daga matakin foundation na tarbiyyar, kamar misali zaɓa musu uwa kenan, bi ikhtiyar zawjati, wato ta hanyar zaɓa musu uwa allati la budda an takuna min haythu al-asli salihatin mutadayyina, wacce da ba makawa tun farkon al'amari ta zan mutumiyar kirki mai addini. Amma in kana gairu mutadayyina, amma idan ya zan uwar da aka aura an samu matsala, ba mai addini ba ne, to fa alaihi an yas'a fi ta'limiha, wajibi ne ga uba ya kai ya faɗi tashi wajen karantar da ita at-tanassuk, ruko da kuma ibada, wal ibada was salah, ya samar mata da kula da ibada da kuma aikin kirki, wal muhafazati ala al-a'mali salihah, da kuma ƙoƙarin kiyayewa da tsare ayyuka na kirki. Wa bi hadha tu'inuhu ala tarbiyati al-abna, da wannan ne za ta taimake shi wajen tarbiyyar 'ya'ya, wa ta'alimihim fi'l alkhair, da kuma karantar da su aikin alheri, wa fi'l salah, da kuma aikin da zai kawo gyara ga al'umma. Wa kadhalika mimma yata'allaqu bit ta'sis, malam ya ce hakan nan kuma na daga cikin abin da ke da alaka da ta'sis, wato assasa tarbiyya tun daga asali, addu'a bil barakati inda jima'ir rajul ahlahu. Ina ga kamar nan ya kamata mu tashi. Aktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.